Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A labaran namu na yau za ku ji cewa a Najeriya, hatsarin ababen hawa ya kashe mutum 1,593 a Najeriya cikin watanni 3. Haka zalika za ku ji cewa Amurka ta kakkaɓa wa Sudan takunkumi saboda yaƙi. Haka zalika Isra'ila ta fusata kan yadda manyan ƙawayenta suka juya mata baya akan yaƙin Gaza. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin namu na yau. Yanzu kuma ga cikakkun labaran.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tasharmu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo.
Hukumar kiyaye aukuwar haɗarurruka ta Najeriya ta ce kimanin mutum 1,593 ne suka mutu sakamakon haɗarurruka a cikin watanni ukun farko na shekarar 2025. Haka zalika, cikin alƙaluman da hukumar ta fitar sun nuna samun ƙaruwar munanan haɗarurrukan da suka haddasa rasa rayuka da raunuka. Hukumar ta bayar da rahoton cewa an samu haɗarurruka 2,650 a faɗin Najeriya daga watan Janairu zuwa Maris. To sai dai bisa ga alƙaluma an samu raguwar yawan haɗarurruka idan aka kwatanta da na shekarar 2024. Haɗarurrukan ababen hawa na daga cikin manyan abubuwan da ke haifar da asarar rayuka a Najeriya. Wani abu da masana ke alaƙantawa da rashin kyawun titunan ƙasar da kuma tuƙin ganganci daga direbobi. Haka zalika ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da kakkaɓawa Sudan sababbin takunkumi sakamakon zargi da amfani da makamai masu guba da sojojin gwamnatin ƙasar suka yi a yaƙin basasar da har yanzu yake ci gaba da ƙazanta. Washington ta ce an yi amfani da irin waɗannan makaman ne a bara yayin da sojojin Sudan ke tsananta kai hare-haren da suke kaiwa yankunan da ke hannun dakarun rundunar RSF. Ana zargin ɓangarori biyun da aikata laifukan yaƙi a rikicin wanda ya ɓarke a farkon shekarar 2023, lamarin da ya janyo abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin rikicin jin-ƙai mafi muni na duniya. Kazalika takunkumin ya shafi manyan jagororin ɓangarorin biyun da ke yaƙi da juna, shugaban sojojin ƙasar Abdel Fattah al-Burhan da abokin hamayyarsa shugaban RSF Mohamed Hamdan. Haka zalika Isra'ila ta fusata kan yadda manyan ƙawayenta suka juya mata baya akan yaƙin Gaza. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi takwaransa na Birtaniya da na Canada da kuma shugaban na Faransa Emmanuel Macron da goyon bayan waɗanda ya kira masu aikata fyaɗe da kisan jarirai, bayan sun soki yadda yake gudanar da yaƙi a Gaza. Netanyahu ya sanya wani hoton bidiyo a shafinsa na X bayan da wani ɗan bindiga ya harbe wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu a Washington a ranar Alhamis. Wannan kakkausar suka ce da gani ta faɗa daga Firaministan Isra'ila da ya yi wa wasu daga cikin manyan ƙawayen ƙasarsa. Dukkanin ƙasashen uku da ya yi wa wannan wankin babban bargo sun fito fili sun yi Allah wadare da kisan da aka yi wa ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ilan biyu, mace da namiji, waɗanda ke shirin aure a tsakaninsu. Shugabannin ƙasashe ukun su ma sun nuna goyon bayansu ga Isra'ila bayan mummunan harin na bazata da Hamas ta kai wa Isra'ila wata 19 baya. To sai dai to amma a farkon watan nan manyan ƙawayen na Isra'ila, Birtaniya, Faransa da Canada, da suka soke ta kan faɗaɗa yaƙin da take yi a Gaza, sun ce matakin ya wuce gona da iri, suka kuma bayyana halin da al'ummar zirin Gaza suka shiga da sakamakon matakin da Isra'ila ta ɗauka na datse hanyar shigar da kayan agaji zuwa Gaza. To sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi takwaransa na Birtaniya Sir Keir da na Canada da kuma shugaban na Faransa Emmanuel Macron da nuna son ganin Hamas ta ci gaba da kasancewa da mulki. Ya ce lokacin da masu kisan kiyashi, masu fyaɗe, masu kashe jarirai da satar mutane.
Mun gode maku, kun mara baya ga rashin adalci.
Shugaban babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya (PDP), Ambasada Umar Iliya Damagum, ya musanta zargin da wasu ke yi masa cewa yana yi wa jam'iyyar mai mulkin ƙasar APC aiki ne, shi ya sa rikicin PDP ɗin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A hirarsa da BBC, Ambasada Damagum ya ce shi kam tsakaninsa da masu yi masa wannan zargi sai dai ya ce Allah ya isa. Zargin cewa shi ɗan amshin shata ne na jam'iyyar APC, ba abin da zai ce sai dai ya ce Allah ya isa. Ya ce Allah ya isa tsakanina da duk wanda ya yi min wannan ƙazafi, kuma Allah zai yi mana shari'a. Inda zan shiga jam'iyyar APC, da tun lokacin Buhari da na shiga. Haka zalika ya ƙara da cewa kuma ina da tarihi tun da na shiga jam'iyyar PDP a shekarar 1999 ban taɓa sauya sheƙa ba, dole wanda ba ya so na zai nemi ya yaɓa min zargi don ya samu biyan buƙatarsa cewa na je na yi mitin da Tinubu a Ingila. Wannan duk masu yin wannan bar su da
Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da kuka fara bibiyan tashar mu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.